Yawwa.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Haka namijin duniya.
La ilaha Muhammadar Rasulullah.
Namijin duniya gaban ka da faɗi. Barka da aiki.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Assalamu alaikum.
Wannan yin duniya ta yi daɗi.
Bari.
Ana aiki ana waƙa.
Salati daɗi ke gare wallahi.
A'a, haba malam.
Ai duk wanda ya riƙe salati ya more.
Ai shi yasa Kaka ce na yanke ka.
Daga ina haka? Eh.
Ai Su hila ne rato rediyo suke.
Kai.
Sai a kunna wani abu da
Amma kai dai kaɗa. Wanda Jamilu, kana lafiya?
Edwa.
Daga ina haka ne sai wani sauri kake?
Alhamdulillah. A'a. Nan na bi na wannan yar kasuwai.
Eh.
Na sayo ma yaro kayan wasa. Ya matsa min kullum.
Kayan wasa?
Sai ni ce dan abin da zai riƙa dan wasa.
Ikon Allah. To.
San wasa.
Eh, wani irin kayan wasa zaka sai ma yaro wannan lokacin?
Ka san A'a. Yau yaro ka hana shi da wasa?
A'a, ba ka raba shi da wasa. A'a, ka kyauta.
To ai shi sa na ce bari ka gani.
Eh.
In na samu mai dan abin da zai riƙa dan wasa.
Eh, ya ɗauke mai hankali.
Kaga ya Yawa. Sai na samu mashi kaga abin da aka.
Ban gane ba. Me haka?
Ai na ga in adapter ce in kuma wani stabilizer.
Kai, Kai, da Allah jira. Kai yanzu saboda Allah man Jamilu, da hankalinka da wayewanka ka rasa abin da zaka sayo ma yaro sai bindiga. Bindiga fa.
Ah.
Bindiga ka sayo mai.
Ya bindiga wani abu ne laifi ne?
Me haɗa ka da bindiga? Me haɗa yaro da bindiga wannan lokacin?
Wasa. Ya riƙa wasa.
Wasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wani dan bullet ma ina ji na roba ne.
Da Allah jira, da Allah kai jira ka ji. Kai wani irin mutum ne wai? Kullum ina gwada ma gaskiya. Ana ce ma ga annabi kana rihe ido. Eh? Wai ma ba a gwada masa bindigan ba ma wannan zamani ya ƙare. Wai duk ka rasa shin wannan abun ba al'adun ban ma son gani ne. Ba bai cikin al'adanmu bai. Haba da Allah.
To Muhammadu, cikin al'amuran ka ka fara shiga haramin da ba naka ba.
A'a, jira ka ji.
Wallahi hurumin da ba naka ba kake shiga. Yanzu nan wurin in so ma yaro abun wasa har ya zama ni a sa man ido kan a ce wai ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne in so mai kayan wasa.
Jira ka ji. Ba ce ka so mai kayan wasa ba. Amma me ya haɗa yaro da bindiga?
Na ce maka wasa zai riƙa yi, yana yin wasa ta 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 ta. Shikenan aka sa kawo ƴan gwangwanaye in ya halbo in ya bingire, ya halbo in ya bingire.
Eh, Wata rana sai ya halbe ka kai ma sai ka dingire sai ka gane illa ba.
Shikenan. A to kai ka juya magana.
A
A kai ka juya magana zuwa nan wurin.
To me ya kawo wannan abun yaro maimakon ka sayo mai alkur'ani ko da izu 5 ko 10 ko ɗan 50 ɗin nan, ka kawo mai abun ƙwarai, abun kirki wanda manzo ya zo da shi, sai ka je ka sayo mai abun da ba shi ba. Saboda Allah kai bindiga aka sai ma lokacin da shi mahaifin na kana ƙaramin bindiga sai ma. Ka yi ma kanka adalci.
Muhammadu, na fahimci inda ka dosa da magana ka.
A'a. A'a. A'a, Mm, mm, mm.
Ka juya mani magana ne. Ni abin da ba na ƙi izihi ɗan biyar ba, amma ƙwalwa yaron nan wanda ke ko babbaƙu ma bai fara ba ana ta koyan karatun sai kawai a ce na ɗauki izihi kaza na bashi ba alwala ba wane ne in miƙa mashi kuma a ce ban yi daidai ba.
Kai. Jira ka jira Allah.
Ko ne rayuwata sai an yi man gyara ni.
Jira ka A'a. Kai ka yi haƙuri, wallahi ban ƙinka. Ban ƙinka har abada, dole in gaya ma gaskiya. Ka sai ma ɗanka ɗan izu ko kuma ka sai mai ko abin nan ishimawi ko a halari ko abin nan ya ti ya zauna gaban malami. Ya hiye mai wannan shiriri tan da ka je ka sayo mai wanda bamu gada ba. Bamu san da shi ba. Mu ma ba mu san ganin bindigan nan sai dole.
To To ni ina tabbatar maka ko a cikin musulunci an gaji yaƙi, kuma yaƙi wajibi ne.
Sai da haka
In ma an ce wai wani abu yaro in ya koyi kwari da baka ya koya ya koyi doki, duk abubuwan da ya kamata mutum ya
Da aka To ka koya mai wancan ɗin mana tukuna.
Ha? Haba da Allah.
Koya mai kwari da bakan da dokin, ai ya ma wannan muhimmanci ai. Dan Allah kai haƙuri, ni masoyinka ne. Dole in gaya ma gaskiya, Allah zai tambaye ni amanika. Sai da kai har yanzu kana da matsala.
To amma rayuwar duniya ba wanda bai da matsala. Yanzu kai wannan kana iya kama kunama cikin wannan cibcin sai a ce ka yi matsala. Ai ba da niyyar cibcin ka niyyar kunama ba, kai da niyyar ka samu abin wuta ka kai ma iyalanka, amma kana iya kama kunama ta halbe ka.
Ai ni tsakanin da Allah ina ga in na biye ma tunda ba gane gaskiya zaka, amma dai kai ka san da gaskiyar nan.
Allah sauke ka lahiya.
Ka san da gaskiyar nan dai ko?
Nace Allah sauke ka lahiya.
Ka san da gaskiyar nan.
Ka riƙe gaskiya ka riƙe tawa.
Amma dole in gaya ma gaskiya, ni dai na gaya ma.
Gaskiya ka riƙe
Ya je ya zauna gaban malami ya koyi abin kirki, ya koyi addini, ya san Allah, ya san annabi, ya san darajar mutane. Ba ka bashi bindiga ba ya je ya yi abin da ba shi ba.
To in ka ga duk mutanen garin nan sun mutu, ce ɗana ya kashe su, saboda ka gani da bindiga.
Allah ke kashewa, Allah ke rayawa, ba ni ba. Amma dai Allah ya ce mu bi hanyar kware.
Na so mu ɗana bindiga. Duk wanda ya mutu a ce ɗana ya kashe shi.
A'a.
Tunda ni na so bindiga.
Ai duk tsuntsun da ya jawo ruwa a kan shi. Ni ba ruwana, na dai gaya ma gaskiya na hita.
Da Allah tafi, da Allah.
Eh?
Da Allah, da Allah, da Allah tafi, da Allah.
Mutane ba su son gaskiya.
Ya kai ma ba gaskiya kake so ba.
Yo kai ina kake son gaskiya?
Yanzu ɗana ba ɗanka ba ne, in ka ce sayo mai abun wasa, je ka sayo mai ɗin izi 60 ɗin ko kuma izi 40 ko izi mashi.
Ni bari ka gama, zan baka mamaki in Allah da zan je yaro yanzu izu biyar biyar zan siyo musu dukansu. Sai dai in kai in gane cewa in baka da imani ka hana shi riƙe izu 5 ɗin. Mutane kawai ba son gaskiya kawai sai Eh, duk ba ku ke ja mana matsala ba ire-iren ku sai son duniya.
Allah ya tsare. Mu dole ne mu sai ma yaran mu abin da suke so don su yi wasa hankalin su ya kwanta.
To ku ku yi ta Allah ya sa su gane gaskiya ba su bi halin ku ba.
Amana ce Allah ba mu. Eh?
Eh. Na ta yi.
Mahaukaci. Mahaukaci kawai. Wai da kayi magana sai an juya ta, an yi mata kaikanu, a ce ga wata manuwa, ga kara, ga ice, saboda baki.
Na ji kai ne mahaukacin. Mutane ba ai dole in gaya ma gaskiya. Dole ne mutane ba a gaya musu gaskiya saboda Allah haka ake. Kowa sai abin da yake so. Ina amfani wannan abun ma. To tsakanin da Allah na ma yi kuskure. Na yi kuskure da na bar man Jamilu ya wuce da wannan bindigai. Kamata yi ma yanzu in koma in je in an so ta in maida mai kuɗin shi. Ya Allah shi yaron in siyo mai duk abin da yake so na wasa. To ai ɗan abokina ko ɗan wani ɗan maƙwabcina ai ɗana ne.